Annabi Muhammadu ya ce ai annabi yana zuwa ya taimaki mutanensa. Fa inni ma'al muhtari, ba ka cika huce ba. Shi ya ce ni ina tare da Annabi Muhammadu fi kulli halatin, cikin kowane hali, bi hubbin, da soyayya, wa zikirin, ko ambato, sun maƙardul mada'ihi, da markamar karyabo. Shehu ya ce ɗahantu ya khairul khalqi aqwal wasaiqi mamalika abna ilbugatil fawasiki. So nake mu koya musan bawan da duk annabi ya kafa shi to ba halin ture shi ko a halarar Allah, wannan kafin ba a tuje shi. Shi sa sai shehu yake so ya nuna muku da ya shiga ɗakin ya zaɗa jarrabawar ba wanda ya sani, da ya ci ya fito bai muku ruwa ba, sai ya gaya muku me ya zana a ɗakin. Saboda haka duk wanda ya faɗi shi wa kansa. Mu tafa wa Shehu Ibrahim. Ɗan ce na soke amma ba da ƙarfi na ba, bi khairil khalqi, da Annabi Muhammadu, aqwal wasa'iqi imana na mamalika abna il bugatal fawasiki, mamallakan duniya, ya'yan karuwai, in ji Shehu Ibrahim ya ce na soke tsarukansu saboda me? Silahi Rasulallahi, kayan yaƙi na Annabi Muhammadu ne, wa huwa tahassuni, garkuwa ta ma Annabi Muhammadu ne, wa khaili, sojojin yaƙi na na kan dawaki Annabi Muhammadu ne, wa rajuli, masu tafiya ma a ƙasa Annabi Muhammadu ne. Ba wa sirrul haqaiqi imana hama an diyuri kullu bankin wa fitnatin. Shobra ya ce an tsare gabarin gidajen Madinatu Kaulaha kullu bankin wa fitnatin, da dukkanin wani zalunci da fitina, wa zahazaha anha kullu batin wa fasiki, ya kore min dukkanin wani azzalimi da fasiki, wa saqa rijal alkhairi, ya tattaro min rijalan alkhairi, in yaqsidunaha, su suke zuwa Madinatu Kaulaha, wa alhama sahabi ɗauka kullu raqaiqi, yama sahabbaina dandanan zauka kullun ilmun raqaiqu. Ga mala inna ta zai baka menene ilmun raqaiqi in baka san su waye ba, sai ce Aliyu Khadimi, ilmu su Alisisa ne a Madinatu Kaulaha. Aliyu Khadimi hadin sirri katibi hadimi na Alisisa, mai goyon sirri na kuma sakatare na bita zai da rubuta diwani, sai da ya ɗaukaki saman dukkanin wani wali, ba shi ne mai diwanin ba, da rubuta diwani. To tambaya, in rubuta diwani ya saka girma kowane wali, ya mai shiftar diwanin yake, ya kuma diwanin yake, ya kuma wanda ake ma diwanin yake? Fa inna madihi lil anami tariqatun li idraki faidin dunahu kullu sabiqi. Fa inna rasulallahi, shehu kenan, shi bai taɓa tsayawa fa da kafarsa ba, duk abin da ya taɓar gazo sai ya laɗe ƙarƙashin annabi. Dole ko a yi, za a yi ko ba za a yi ba. Saboda haka abin kusa da ƙarshe, ‘yan uwa, mu riƙe manzan Allah. Ko dan abin da annabi ya mana ya kamata mu so shi. Ba wata al'umma da ta samu gata irin namu. Wallahi iya kawai kai laifi a ɗakin ka, ka koma ɗakin ka tuba a yafi, ya isa kasarawa Annabi Muhammadu. Ka san sauran al'ummatan ba a musu wannan alfarman ba. Allah ya saka wa annabi da alkhairi. In ka tuba a goge, in kai nadama a goge, in tuban ya kai tuba ba gogewa ake ba, dan gogewar ta 'yan aji ɗaya ce, 'yan aji biyu kuma sai a irga zunubin amai da shi lada. Fa amma man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim. Akai al'ummar manzon Allah sai a irga zunubin a mayar lada. Sai me? Is there any court of appeal? Ina ce shi kenan. Kai ba ma annan ba aka da da hasanatu sayya inna hasanat, innal hasanat. Ko baka tuban ba, in kai zunubi ka bi shi da alheri zai goge zunubin. Saboda mu almajiran manzon Allah ne, me za mu yi musaka masa?
Me muke da shi da za mu saka masa? Annabi Muhammadin da yake yin abin da ya ga dama a ƙasar da ya ga dama. Imana ɗabi'arsa, walaƙad ataina Musa tis'a ayatin ne bayyanatin. Annabi Musa daga tara bai isa ya tsallaka ba, ko ba haka ba ne? Taran kuma ma banda su kamla, banda su jini, su nan zo ɗaya aka yi suka wuce. Wa dumum ya daka ila janahika takhruj bayda'a min ghairi su'inayatan. Amma shi ɗabi'ar manzon Allah cewa zai me kake so a yi, duk abin da kuma kace nan take za a yi shi. Wata rana wani raƙumi ya yi turjiya a Madina, sai mai shingen sai ya zo gurin manzo Allah ya Rasulullah, kaman addu'a, raƙumi ne a cikin gona ta, duk wanda ya shiga sai ya fata shi, na rasa yadda zan, kaman addu'a. Annabi yana tare da wasu sahabbai sai ce ku zo mu je. Ya je ya taɓa ƙyauren mai gona ce ba sai yake ya Rasulullah, raƙumin nan fa, ai bai san manzo Allah ba ko da manzo Allah ya shiga sai ce da raƙumin kai zo nan, sai ya tafi wa bi amishfarhi alal ardi, ya sa nan kusa ƙasa, ya turo ya tsaya gaban Annabi Muhammad. Bayan rigima ba a yi ta ba ko sai ya sa kansa a ƙasa yana yin ladabi ga Annabi Muhammadu. Ya ce ku ban igiya, ya bashi ya ɗaure shi, ya ce daga yau ba zai ƙara saba ma ba jashi. Ya waigo ya kalli sahabban ya ce na rantse muku da Allah, da abin da yake cikin sama da ƙasa ya san ni annabin Allah ne, illa asal jannu. Ban ji kabbara ba. Wannan ne baban mu Annabi Muhammadu. Ko kashe dan mai san a Badar, takobin shi ta karye ya garzo gurin manzon Allah. Ko ba haka ba ne? Ya Rasulullah, takobi ta karye. Manzon Allah ya ba komai, sai wani zartake da ya ɗauka daga nan. Kan ya zo hannun Ukasha kuma ya zama takobi. Haka Annabi Muhammadu yake so a yi. Ko yanzu ai mun dan Hausa ba ko? To mu ƙara san Annabi. Idan wa zan ba shi dama. Fityanul Islam, Allah ya ƙara muku himma. Abin da shehu yake so mu fahimta a Annabi, Allah sa mu fahimta. Wallahi ba a tona ɗaya bisa miliyan. Akwai wasu baiti biyu da nake yawan gaya wa mutane. She su kai in mutum ya karanta su ya fahimta, to daga iya fahimtar kawai ya wuce kowane kuɗi. Bara in ja larabcin gashe su kai ga Ibn Abdullah cewa yayi saraitu bi ruhi aqtafi jisma Ahmadin fatamma liqa'un bayna zaidi hunaliki. Kaga wannan abun biyu in ka san mai shehu ya ce to ka gama, ka koma ma kai ta bacci, ga dai su suka yi ba zan yi gidu-gidu a gabansu ba. To bara ku ji wani kuma daga nan zan tsaya. Cewa ya fa ba'isu Ibrahimu lishauqi wahidun falastu usannihi walam aku ajma'u bahu Mustafa khairul khalaiqi Ahmadun bihi qutu ruhi indahu alqalbu yakhsha'u. Wannan biyan ɗan kasan su nan kuma ka huce. Allah saka ma halifa da alkhairi. Khairan da Ibn Abdullah alamai da su gida lafiya. Ba zan sauka ba sai na gode wa mai samari. Mai samari ina gode ma. Kawai littafi na ce Isa je ka ce sai littafi guda 100 ya rabar. Abin da ya fi ba Isa mamaki bai nemi garanto ba, bai ce mai kira min.